Daga cikin musibbin da ke samun al'umma bayan wucewa annabinsu, sai faɗa ya komo tsakaninsu da juna. Da wa suke faɗa? Da kafirai. To yanzu in faɗa ya komo tsakaninsu juna, shikenan su kafirai sai su cika su babu babbaka. Abin da ke faruwa gare mu yanzu, duk wani musulmi da ya buɗe baki, zaka ji ba wani arne zai suka ba, ɗan uwansa zai suka. Kuma in ba ya annaya ba ma malaminsa. Ku kalli yadda ana ta zagin malamai ga social media, abin babu daɗin ji. Wai kawai don sun zo inda Tinubu sun yi magana. Kuma su fa sun zo don kara ga talakawa, kariyar talakawa ne suka yi. Amma kuma talakawan nan annan suna ta zagin su. Jama'a, duk wanda ya abu ana mai uzuri, illa malamai su ɗaya ba a wa uzuri. Shi malami jira ɗaya ake yi. Yanzu don Allah, in ga tsoron Allah, malamai ko kuskure sun kai, ya kamata a ci mutuncinsu? Ai sai a yi musu uzuri kamar yadda ake wa sauran mutane. Sannan me laifin su? Shi in sun ka zo tilasta Tinubu za su yi? Tilasta shi za su yi? Ba su tilasta shi. Iyaka dai a matsayinsu na malaman al'umma sun zo sun iskan ma Tinubu, kuma shi dama shi ina tsammanin shi kire su. Ya kire su, ya faɗa musu ga abin da ya kawo, sun zo sun yi da saƙon Tinubu ga mutane. Shi kenan sai a bata haka nan. An yi kurin bana sai baɗi. To amma me na zagi? Da zagi da ƙazafi, tun kafin su fito an ka rubuta cewa an ba su miliyan 16 shida, an ka yi alert na ƙarya. Mallam wane ga alert, ga inda kuɗin sun ka shiga. Mallam wane sai ka yi, to shin wai wannan da ya tura alert ɗin tare da shi an ka yi mitin ɗin halal ko tare da shi aka tura kuɗin? To shi yasa kaga yau wakiltar mutanen Najeriya yana da haɗari. Na ga wasu na nan na rubuce-rubuce, yara suna cewa wai in ana son su jaye zanga-zanga, wai a bari da mallam wane da mallam wane da mallam wane su je su ga Tinubu, sai sun kasa hadda sunana. Ni ka wallahi ku cire sunana. Wallahi ni ko kira na an kai bani zuwa. Da wanda zan ja maka na samaki biyu. Shi Tinubu in ka zo ka yi magana talaka sai ya ga ka dame shi. Sannan su talakawan kuma da ka zo ka yi magana, kafin ka hito sun sama suna ɓarawo, azzalumi, makwaɗaici, munafikin mallami. Yau komi ce mallam. To da wanda zan ja maka na samaki biyu. A kowa ya ji da kai ne, in za a kira, in kuna da niyyar kira, kar ku kira Bello Yabo. In kun sa sunana ku cire, wallahi ba ni zuwa. In dai tun kwanaki na faɗi, ai ba a talakawan Najeriya faɗa ko? In ka shiga musu faɗa za ka ji kunya. To yanzu ga can. Don haka Allah ya shirye mu, amma dai abin da ke gudana tsakanin da Allah abin ya ɓaci. Irin zagi kuma abin da addaban mamaki, har malamai ƴan uwansu fa. Na ji wani malami ga huɗubar shekaran jiya ranar Juma'a, shekaran jiya banda wannan Juma'a ta wannan, in ka ji maganganun da ya game da malaman da na ta inda tuna abin babu daɗi. Kuma malami ne, kuma ƴan uwa ne ne. To kai da an malami ka ci mutuncin malamai ƴan uwanka, in jahili yayi, to wace ansa zaka bashi? Don haka ba daidai ba ne, ku ji tsoron Allah. Don sun zo inda Tinubu, in kun ka, kuma wallahi in kun ka bincika waɗannan shugabanni mafi yawa hoto ne kawai. Abinda kuke tsammanin ma malaman sun samu ba su same shi ba. Ba wani abu ne illa hasada. Kana ganin tunda malamai sun zo sun ga shugaban ƙasa, an ba su brown envelope mai ƙwari. Don haka wani wanda an kai tare da shi har iyakance kuɗin ya yi miliyan 16 shida, kuma wallahi duk ƙarya ce. Zato ne kawai. To ƙaddara shin malaman mu don an ba su miliyan 16 shida sai mi? Ai kamata mu ji daɗi. Ba mun huta da ba su sadaka ba. Yanzu sun samu na sayan abinci. To amma kaga abin ya zan ba wani abu ne fa illa hasada. Su sauran malamai masu zagi, takaicinsu don mi da ba a ce da su ba. Ko su an ka zo da su mi za su yi? Suna tilasta ma shugaban ƙasa ya abin da bai tashi ba. To, da ku ji tsoron Allah, zagin malamai wallahi bai da kyau. A ce yau malami uzuri ko na kan aka yi fa ba a wa malamin addini. Duk ƙoƙarin da malamai sun yi shekaru suna yi mana hidima, yanzu kawai saboda Tinubu a kama zagin malamai. Wallahi malaman nan sun hi Tinubu. Amma gare mu, mu ni na ganin darajar malami guda cikin malamai bisa ga Tinubu. Ya amfanin Tinubu? Da me ya amfane mu da shi illa bala'i? Don ku bar zagin malaman ku don Allah. Sannan a bar mummunan zato. Dama Laraba suna da karin magana. Sun ka ce, "Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununuhu." Inda duk aikin mutum ya munana, to zato ne ma sai ya munana. Mutumin kirki kullum zaka, amma mugun mutum shi ɗauka ya kai kowa mugu ne irinsa. Shi yasa duk zaton da zai yi sai ka iska zato ne is negative, na sharri yake yi. Don haka tunda malamai sun taya sun tafi Villa, abinda muka ɗauka Ai Tinubu ya yi musu 12 biyu. Kuma tun da ya musu 12 biyu, mu ko ba mu ji daɗi ba. Don haka sai mu bi su da zagi, da ƙazafi, da cin mutunci, da jafa'i. Ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. In kun tuno, akwai wani kaset da cikin wani wa'azi da Mallam Aminu Daurawa ya shekarun baya zamanin Buhari. Matar Buhari ta hi Buhari hankali. Ita Aisha ta hi shi hankali. To da ta ga abubuwa sun rikirkice, kafin ita ma ta durmuya, don da baya ita ma an durmuya ta. Kafin abubuwa su rikirkice, sai ta nemi malamai su Aminu Daurawa da sauran malamai 'yan uwansa na nan Kano. Ta roƙe su don Allah su rinka zuwa lokaci-lokaci suna wa shi Muhammadu Buhari mijinta nasiha. Kada a bashi haka nan ya halaka. Matar ba Buhari ya neme su ba, matar Buhari ta neme su su rinka zuwa. To suna zuwa, in sun ka zo a saukar da su hotel, su yi kwana 2, kwana 3, su dawo, su yi mai nasiha, su dawo. Ran nan da sun ka zo da an gaji da su. Dama ba shi ya gayyace su, matarsa ka gayyata su. Malam Aminu Daurawa ke ba da wannan labari, kuma in sha Allah na san kun ga bidiyon. Yace wata rana sun zo kwana guda, sun fita su yi sallar azhar, ko da sun ka dawo hotel duk ya rufe ɗakunan su, kuma kayan su na ciki. Wai lokacin ashe dama booking na kwana guda guda an kai musu. To kaga in ka shiga hotel yau, gobe ƙarfe nawa kuɗin ka haƙarewa? 12 rana. Don a ƙarfe 1 sun fita su yi sallah, ko da sun ka dawo an kulle hotel ɗinsu. An canza makullai. Sai da sun ka zo reception, to kayan mu na nan ciki, sannan sun ka roƙa, an ka ce da ai dama booking na kwana guda ne kuma lokacin ku ya ƙare. Don Allah ba da ganga an kai ba? Baƙin shugaban ƙasa ne ba. Ba da ganga an kai ba? Yace sai da sun ka roƙa sannan an ka buɗe, sun ka ɗauki 'yan jikunan sun ka yo gida. Yace tun sannan ba a sake kiransu ba. To amma yanzu inda Mallam Aminu Daurawa bai faɗi ba, abin da aka ɗauka inda duk sun ka zo wata duniya ake ba su. To ga abin da sun ka makaro da shi, sun zo wurin nasiha an yi musu wulakanci. Eh? To makasudi dai ku ji tsoron Allah ku bar zagin malamai. In don waɗannan abubuwa duka wucewa suka yi. Akwai wani malami Ibn Asakir, Allah shi mishi rahama, yana daga cikin magabata, yake cewa luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihi ma'luma. Namomin malamai guba gare shi, guba ne. Namomin malamai guba gare shi. Kun san guba? In mutum ya ci guba, me zai faruwa gare shi? Sai mutuwa. To namomin malamai guba gare shi. Yace wa adatullahi, kuma al'adar Allah tabaraka wa ta'ala, fi hatki astarin muntaqisihim, ga keta asirin duk wanda ke nakasa malamai. Al'adar Ubangiji na cin mutuncin duk wanda ke cin mutuncin malamai, ma'luma, sananna ce, ya sha faruwa. Wani ya zanna bai da aiki illa zagin malamai, cin mutuncin malamai, ƙarshe ne bai yi kyau ba. Wani ya taso, shi ma Allah ya karya shi. Wani ya taso, Allah ya tambaɗa al'amarinsa. Al'adar Ubangiji ga keta asirin masu nakasa malamai sanan, don akwai aniyar cin mutuncin malamai, ya ku bayin Allah. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. To sai ina kuma? Ina mun ka tsaye? Ina mun ka tsaya? Thumma.